Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina, babi na uku. Hayo kan gadon Momi ta yi, ta ce, "A ina zan maka allurar? Ki yi min ko a ina ma, amma ban da ido, saboda kar na je kuma na kasa ganinta. Kin ga ai ba kanta kenan." Cikin zolaya, ayya, shi ko yana ciwo hakan bai hana sa wasa da iyayen shi ba. Murmushin tausayi kawai ta yi, a hannunsa ta yi masa, kafin ta cire alluran har ya fara aiki. Allurar bacci ta yi, idonsa ne yake lumshewa har ya rufe ruf. "Mom, zan tafi na ganta." Bai sake magana ba, bacci ya yi awon gaba da shi. Mom shiru ta yi tana kallonsa da tausayi, hawaye ne suka zubo mata, sannan ta ce, "Allah yana tare da kai." Falo ta sauko ta zauna, jiki babu ƙwari ta rafka tagumi. Ko ita ma haka take ji? Ko shi kaɗai ne? Gaskiya ma shi kaɗai ne yake yi, ai da ita ma ta damu da shi, da tuni ta zo tun jiya. Allah ka jagoranci lamarinmu, ya Allah kada ka bar mu da wayonmu ko iyawarmu, Allah ka iya mana iyawarka. Amin. Special One School, ƙarfe 6:49 yau ta ƙaraso, amma sai ta ga baya nan. Tsaf ta tsaya idanunta kamar su zazzago, don duba hanya kuwa kowace mota ta zo wucewa sai ta cire kai ta duba har ƙarfe 8 tana tsaye, sai dai babu alamarsa. Hankalinta ya kasa kwanciya. To fa, ta gaskata mafarkinta na jiya, yaron nan ba shi da lafiya da gaske, ta faɗa a fili. Tsaki ta ja, to ni yanzu ya zan yi na gan shi? Ko kuma abokansa zan tambaya don yau sun zo? Zuciyarta ta ce, a matsayin wa za ki tambaya? Malamarsa mana, ta ba wa kanta amsa cike da jin haushin shashin zuciyarta da ta yi mata wannan tambaya. A matsayin shi na ɗalibinki. Ofis ta wuce. Ƙarfe 11:03. Sauri take zabgawa, burinta kawai ta je class ɗinsu ta kira shi. Zuciyarta sai tafarfasa kawai take yi. Ta kasa sukuni, ta hau online, ta ga tun shekaran jiya rabonsa da hawa. Bayan tun gaisuwan da suka yi, bata sake ganin shi ba. Ta je class ɗin sannan ta ce, "Ke me yasa jiya baki zo school ba?" Yarinyar ta ce, "Oh aunty, na zo jiya." Ta rasa dabarar da za ta yi, "Zauna kai tashi." Yaron ya miƙe cike da ladabi. "Me yasa jiya na ga bencin nan mutum ɗaya baya nan?" Sai yaron ya ce, "Mu biyu ne kuma duka muna nan, wancan ne suke su uku ɗayan bai zo ba. To gaskiya jiya kowa ya zo, amma Kamal ne ba shi da lafiya." Wayyo daɗi! Ta ji daɗi dabararta ta yi amfani. "Abdul, ina wadda kuke zama tare da shi?" Ya ce, "Ayya, ba shi da lafiya ne." Das ƙirjinta ya yi sannan ta ce, "Me ke damunsa?" Cikin halin ko in kula a zahiri, amma a baɗini ita ta san yadda take ji. "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin," suka ce. "Wace unguwa yake?" "Hotoro." "Ashe nan ne babu nisa. Ai gidansu ma ba ɓoyayye ba ne, in kin ce gidan Alhaji Na Allah har cikin gidan za a kai ki." Cewar wata yarinya da bata tambaye ta ba har address ɗin ta bata. Sai cewa ta yi, "Tambayar ki na yi?" "Sorry aunty," in ji ɗalibar, bata tanka mata ba ta mayar da hankalinta kan aikinta. Duk da kasancewar baƙuwa ce, haka bai sa ta sha wahala wajen samun gidan ba. Kai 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 wai! Lallai Naira ta yi kuka a wannan gidan. Baki ta sake tana ganin kamar ba a Naija take ba. Sannan ta fara tantama, anya ba gidan 'yan mafiya ne ba, kada fa su tsotse mata jini. Sau uku tana sake tambayar gidan Alhaji Na Allah, kuma aka tabbatar mata nan ne. Da bismillah ta tura ƙaramin gate ɗin, saura kaɗan ta sume saboda wani jibgegen ƙaton mutum da suka haɗa ido da shi, kamar ta koma.
Sai kuma ta yi ta maza ta shiga ciki. "Hi!" ta ji wata ƙatuwar murya ta ce mata. Cak ta tsaya, wani gumi ne ya karyo mata tun daga saman goshinta har kan hancinta. Ƙaton mutumin ya yo kanta. "Wayyo Allahna," take faɗa a hankali, duk addu'ar da ta zo mata baki yi take. "Ina za ki kuma gun wa kika zo?" "Ni gun yaron gidan na zo." "Wa kenan?" Sai da ta yi jim sannan ta tuno sunan. "Kamal." Kafin ya sake magana, ta riga sa da nuna ID card ɗinta, sannan ta ɗora da cewa, "Ni malamar makarantarsu ne, kuma na zo duba shi ne." Sai wani ƙiƙƙifta ido take yi. ID card ɗin ya karɓa ya gama dubawa sannan ya bata. Karɓa ta yi, sannan ta ce, "Ina zan shiga?" "Mu je," ya ce da wannan ƙaton muryar nasa mai sa kakkarwa, ai ko sai da ta firgita sannan ta mara masa baya. Mom ta leƙa shi bai tashi ba, sannan ta sauko falo ta zauna ta yi tagumi tana tunanin in ya tashi rikicin da za su yi. Sallama aka yi, kafin ma ta amsa har an shigo. Cike da kunya ta ƙaraso falon. Wani sanyi da ƙamshi ne suka kai wa hular hancinta shawagi. Kai jama'a, kuɗi na inda suke. Falo kamar a gidan shugaban ƙasa kake. Mom ce ta katse mata yabon irin maƙudan miliyoyin da suka tafi wajen gyara wannan falon. Mai kama da wata ƙaramar unguwa tsabar girman falon. "Shigo mana," ta ji muryar matan tana cewa, cikin kunya ta ƙarasa. A kan kafet ta zauna, sannan ta gaida Mom cikin ladabi. Tabbas yarinyar ta burge Mom kuma ta ji tana son ta. Mom ta amsa gaisuwar tare da yi mata tayin kujera. Kunyar matan ne ya daɗa kama ta. "A'a, ki bar shi ma nan yayi." Kowa ya yi shiru, Mom na jiran ta fara gabatar da kanta, ita kuma bata san me za ta ce ba. Mom ce ta ce, "‘Yan mata, daga ina?" Sai ta sake sunkuyar da kai sannan ta ce, "Ni malamar su Kamal ne, shi ɗin ɗalibi na ne." "Ayya, sannu da zuwa, bari a kawo miki ruwa." Saurin cewa ta yi, "A'a, da kin bar shi, yanzu zan tafi, daman hanya ce kuma shine na ce bari na yi masa ya jiki." Mom ta ce, "A'a ‘yan mata, ai ba za a yi haka ba." Kiran sunan ‘yar aikin take, "Halima! Mun yi baƙuwa." Ai ko nan da nan aka cika mata gabanta da su kayan ci da na sha, amma babu abin da ta iya taɓawa, sai wani noƙe kai take kamar wacce ta je gidan surukanta. "Bismillah," Mom ta ce. "To," ta ce cikin kunya sannan ta ɗan sha ruwa, shi ma kurɓa ɗaya ta yi. Miƙewa Mom ta yi, "Bari na dubo sa ko ya tashi daga bacci." "To," ta ce.
Ai ko Mom na shigowa suka haɗa ido. "Ka tashi?" Ta ce. "Eh kawai," ya ce shi ala dole fushi yake yi. "Ka yi baƙuwa daga school ɗinku." "Mom, ki ce bacci nake," ya faɗa yana haɗa rai. Kallonsa ta yi, "Ai ko baka isa ba, ni bana ƙarya kuma ba zan fara don kai ba. Wuce mu je." "Mom, jikina fa babu ƙwari." "To bari na ce ta shigo." Bata jira maganarsa ba ta yi ficewarta. Kwanciya ya gyara yana tunano antinsu, a bayyane ya ce, "Tunaninki ya gama illata ni. Don Allah ki zo gare ni ko kwanyata za ta huta." Da murmushi Mom ta sauko sannan ta ce, "Taho," har gabanta, "tashi mu je, ‘yata." "A'a, ki bar shi Mom. Kin taɓa gani an zo dubiya kuma baka ga mara lafiya ba? Tashi mu je, ki ƙarasa ladarki." Ba ta son yawan musu bare da manya, dama ga ta da sanyin hali. "To," kawai ta ce ma Mom. Mom ta riƙo hannunta suka haura sai ɗakinsa. Suka tura da sallama suka shiga, ita dai kanta a ƙasa. Da sauri ya zabura jin muryarta mai tsananin daɗi. Haɗa ido suka yi, da sauri ta yi ƙasa da kai. Ai fa yau sana'ar tashi. Kallonta yake cikin shauƙi, a mamakin da yake ashe za ta zo duba sa. Nan da nan farin ciki ya mamaye sa. A ɗan kallon da ta yi mai, ta ga ramar da ya yi. Allah sarki, ta ce a ranta. Allah ya ba shi sauƙi.
Mom shigowa ta yi ta ce, "Tun da ka tashi, bari na kawo ma abinci."
Ta fice. Shiru dai ita ma haka dai ta zauna a ƙasa shiru ya zuba mata ido yake kallonta kamar kar ya ɗauke ido. Ji yake kamar ya ciro idanun ya manna jikinta ko ya sami sauƙin yadda yake ji. Lips ɗinta ya kalla, sai da ya lumshe ido sannan ya buɗe su kan fuskarta. Gaskiya ya yi missing maganunta sosai ba kaɗan ba, amma mamakinsa shine bai taɓa tunanin za ta zo ba. Ɗagowa ta yi, aiko suka haɗa ido. Wannan wani irin ɗalibi ne Allah ya haɗa ta da shi? Kallo kamar ya samu sabon abu. Ƙaramin tsaki ta yi sannan ta ce, "Ya jikin?" Nan ko wayyo ji ya yi kamar ya sume don yadda muryarta ta doki dodon kunnensa. Wannan karon ba ruwan kansa ne ya ƙone ba, har da kwanyarsa tsotsewa take. Hankalinsa da yake shirin zuwa shawagi ya damƙo, sannan ya samu bakin magana. Alhamdulillahi ya ce to, ta ce to Allah ya ƙara sauƙi, amin ya ce har yanzu idanunsa na kanta. Sai ma gyara kwanciya da ya yi. Anty, ya ce cikin wata irin murya mai nuna da galabaituwa da azamtuwa. Idanunta ta taƙo, wannan karan watso mata kallo ya yi grrr. Sai ga mom ta turo ƙofa, "Yauwa Kamal, ga abincin nan, maza je ka yi brush tukun." To, ya ce. Hira kaɗan suka taɓa da mom. Cikin hirar ne mom take tambayanta sunanta. Hakan ya sa ta gane wannan antinsu ne. Har ya gama cin abincin bai sani ba saboda sauraron haɗaɗɗun kalman da take hira da mom da shi. Miƙewa ta yi cikin sanyinta, "Zan wuce." Ji ya yi kamar ya riƙe ta ya ce babu inda za ta zo. "Har za ki wuce?" Eh, ta ce sannan ta dubi Kamal wanda tun zuwanta ya ƙi ba ma idonsa hutu. "Allah ƙara sauƙi," ta ce, shi ma ya ce amin. Hannunta mom ta kama suka sauka ƙasa. Kamal da ke biye da su bayanta kawai yake kallo. Leda mom ta miƙa mata, sai da ta rusuna ta karɓa. "Na gode, Allah ya ƙara arziki." Har suka yi mata rakiya sai da ta juyo za ta shiga gida ta ga Kamal. Ba ta yi mamaki ba. Da daddare waƙa ya hau yi a kan dining. Yana Dad ya ce, "Ah Kamal, lallai jiki ya yi ƙwari. Wannan waƙa ai sai mu je stadium a baka fili. Ba ƙaramin suna za mu yi ba," Dad yana faɗa. Kallon Dad mom ta yi, ta yi murmushi. Ta ce, "Ai wallahi wannan kafin a fara waƙan ma mutane guduwa za su yi." Dariya suka yi dukkansu. Kamal dai ya je, "Kamal, ba dai makaranta za ka je ba?" Mom ta ce, ya ce, "Nan na nufa." Dad ya ce, "To ai ba za ka je ba saboda jikinka bai yi ƙwari ba." Sai ya ce, "Haba Dad, me zai hana, zan iya zuwa." Ya shagwaɓe fuska. Maman Kamal, ki bar shi ya je mana, wai ma da da baya son zuwa ba ke kike tada mai hankali sai ya je ba, shine yanzu kuma yana so ke zaki hana sa zuwa. Baban Kamal, ba fa hana sa na yi ba, ba ka ganin ba shi da lafiya ne kuma bai fa gama warwarewa ba. Haka ne, to yanzu ka bar shi zuwa gobe ko jibi, ba sai ka je ba. Duk da bai so ba, amma ya daure da cewa to Allah ya kai mu. Nan muka kawo ƙarshen littafin Ɗalibina babi na uku, sai in Allah ya kai mu za mu tara a cikin babi na huɗu. Allah ya sada mu da alherinsa. Na gode. Kar ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.